Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu yau, za mu yi karatu a cikin littafin Sarakuna ta biyu Sura 19 da 20 da 21. Bari mu karanta tare. Da Sarki Hezekiya ya ji wannan magana, sai ya keketa tufafinsa ya sa rigar makoki, sa'an nan ya shiga haikalin Ubangiji. Sai ya aiki Eliyakim wakilin gidan sarki, da Shebna magatakarda, da manyan firistoci saye da tufafin makoki zuwa wurin annabi Ishaya ɗan Amoz, su ce masa, Hezekiya ya ce, Yau ranar wahala ce, da ta cin mutunci, da ta shan kunya, ga shi, 'ya'ya suna gab da a haife su, amma ba ƙarfin da za a yi yunƙuri a haife su. Mai yiwuwa ne Ubangiji Allahnka ya ji dukan maganganun da Rabshake ya yi wanda ubangidansa sarkin Assuriya ya aiko don yi wa Allah mai rai ba'a. Bari Ubangiji Allahnka ya hukunta masa saboda maganganunsa, sai ka yi addu'a saboda saura da suka ragu. Sa'ad da fadawan Sarki Hezekiya suka iso wurin Ishaya, sai ya aika da amsa ya ce musu, Ku faɗa wa ubangidanku, Ubangiji ya ce, Kada ka ji tsoron maganganun da ka ji daga bakin barorin sarkin Assuriya waɗanda suka saɓe ni. Ga shi, zan sa wani ruhu a cikinsa da zai ji jita jita har ya koma ƙasarsa, zan sa a kashe shi da takobi a ƙasarsa. Rabshake kuwa ya koma ya tarar sarkin Assuriya yana yaƙi da Libna, gama ya ji labari sarki ya riga ya bar Lakish. Da sarkin ya ji labari, to, a gafarce ni. Da sarki ya ji labarin Tirhaka, sarkin Habasha ya fito don ya yi yaƙi da shi, sai ya sake aikar manzanni wurin Hezekiya ya ce, Ku faɗa wa Hezekiya sarkin Yahuza, kada ya yarda Allahnsa wanda yake dogara gare shi ya yaudare shi da ya yi masa alkawari cewa sarkin Assuriya ba zai ci Urushalima ba. Ya ji abin da sarkin Assuriya ya yi wa dukan ƙasashe, yadda ya hallaka su sarai, to shi zai kuɓuta? Allolin al'ummai sun cece su ne, wato al'umman da kakannina suka hallaka, Gozan da Haran da Rezef da mutanen Eden da suke Telasar? Ina sarkin Hamat, da sarkin Arfad, da sarkin birnin Sefarwayim, da sarkin Hena, da sarkin Iwwa? Hezekiya ya karɓi wasiƙa daga hannun manzanni ya karanta ta. Sa'an nan ya shiga haikalin Ubangiji, ya buɗe ta ya ajiye ta a gaban Ubangiji. Sa'an nan ya yi addu'a ga Ubangiji ya ce, Ya Ubangiji Allah na Isra'ila, kai da kake zaune a kan gadon sarautarka, kai kaɗai ne Allah a dukan mulkokin duniya, kai ne ka yi sama da ƙasa. Ka kasa kunne, ya Ubangiji, ka yi, ka buɗe idanunka, ya Ubangiji, ka gani, ka kuma ji irin maganar Sennakerib wanda ya aiko don a yi wa Allah mai rai ba'a. A gaskiya kam, ya Ubangiji, sarakunan Assuriya sun lalatar da al'ummai da ƙasashensu, sun jefar da gumakansu cikin wuta, gama su ba Allah ba ne, amma ayyukan hannuwan mutane ne, waɗanda aka yi da itace da dutse, saboda haka an iya a hallaka su. Yanzu, ya Ubangiji Allahnmu, ina roƙonka, ka cece mu daga hannunsa, domin dukan mulkokin duniya su sani kai kaɗai ne Allah, ya Ubangiji. Sa'an nan Ishaya ɗan Amoz ya aika wa Hezekiya cewa, Ubangiji Allah na Isra'ila ya ji addu'arka ya kuma amsa. Ubangiji ya ce, Birnin Urushalima ya yi maka dariya, kai Sennakerib, yana yi maka ba'a. Wa kake tsammani ka yi wa ba'a har da zagi? Ba ka ga girmana ba, ni Allah Mai Tsarki na Isra'ila? Ka aiki manzanninka su nuna mini girman kai saboda ka ci duwatsu mafi tsayi da karusanka, har ma ka ci duwatsun Lebanon. Ka yi fariya a kan dutse, itatuwan al'ul mafi tsayi da na fir, har kuma ka shiga har can tsakiyar kurmi. Ka yi fariya a kan gina rijiyoyi, ka sha ruwan baƙuwar ƙasa, ƙafafun sojojinka kuma sun tattake kogin Nilu ya kafe. Ba ka taɓa ji ba cewa na ƙaddara wannan tun dā? Abin da yake faruwa yanzu, na shirya shi tuntuni, yadda za ka mai da birane masu garu su zama kufai.
Mazauna cikinsu suka rasa ƙarfi, suka damu, suka ruɗe, suka zama kamar ciyawar saura, ko kuma ciyawar da ta tsiro a rufin soro da iskar gabas mai zafi ta busa har ta bushe. Na san zamanka da fitarka da shigowarka da fushin da kake yi da ni, na ji irin fushinka da girman kanka, yanzu kuwa zan sa ƙugiya a hancinka, linzami kuma a bakinka, in komar da kai baya ta hanyar da ka biyo. Sa'an nan Ishaya ya ce wa Sarki Hezekiya, Wannan zai zama alama a gare ka, a wannan shekara za ku ci gyauro, a shekara ta biyu za ku ci gyauron, a shekara ta uku kuwa za ku shuka ku girbe, ku dasa inabi a gonakin inabi, ku ci ’ya'yansu. Ringin mutanen gidan Yahuza za su yi saiwa a ƙasa, sa'an nan su ba da ’ya'ya a sama, gama daga Urushalima ringi zai fito, daga Dutsen Sihiyona kuma waɗanda suka tsira za su fito. Kishin Ubangiji ne zai yi wannan. Saboda haka Ubangiji ya ce, Sarkin Assuriya ba zai zo birnin ba, ko ya harba kibiya, ko ya zo kusa da shi da garkuwa, ko ya tsiba masa tudu. Zai koma ta hanyar da ya zo, ba zai shiga wannan birni ba, gama zan tsare wannan birni, in cece shi don kaina da kuma don bawana Dawuda. A daren nan sai mala'ikan Ubangiji ya tafi ya kashe Assuriyawa a sansaninsu, mutum 185,000. Sa'ad da mutanen Isra'ila suka tashi da sassafe, sai suka ga gawawwakin nan kwance. Sennakerib sarkin Assuriya kuwa ya tashi ya koma gida, ya zauna a Nineba. Sa'ad da yake yin sujada a haikalin gunkinsa Nisrok, sai ’ya'yansa Adrammelek da Sharezer suka kashe shi da takobi, sa'an nan suka tsere zuwa ƙasar Ararat. Sai ɗansa guda, wato Esar-Haddon, ya gāji gadon sarautarsa. A waɗannan kwanaki sai Hezekiya ya yi rashin lafiya har yana gab da mutuwa. Sai annabi Ishaya ɗan Amoz ya zo wurinsa ya ce masa, Ubangiji ya ce, Ka kintsa gidanka, gama mutuwa za ka yi, ba za ka warke ba. Hezekiya kuwa ya juya fuskarsa bango, ya yi roƙo ga Ubangiji yana cewa, Ka tuna da ni yanzu, ya Ubangiji, ina roƙonka, da yadda na yi tafiya a gabanka da aminci da zuciya ɗaya, na aikata abin da yake mai kyau a gabanka. Sai ya yi ta rusa kuka. Kafin Ishaya ya fita daga filin tsakiyar fadar, sai Ubangiji ya yi magana da shi ya ce, Ka koma ka faɗa wa Hezekiya sarkin jama'ata cewa, Ni Ubangiji, Allahn kakanka Dawuda, na ji roƙonka, na kuma ga hawayenka, saboda haka zan warkar da kai. A rana ta uku kuwa za ka haura zuwa haikalin Ubangiji. Zan ƙara maka shekara 15, zan kuwa cece ka, kai da wannan birni daga hannun sarkin Assuriya. Zan tsare wannan birni don kaina da kuma don bawana Dawuda. Sai Ishaya ya ce, Ku yi masa farsa da ɓaure, marurun zai warke. Hezekiya kuwa ya ce wa Ishaya, Mece ce alama cewa Ubangiji zai warkar da ni har in haura zuwa haikalin Ubangiji a rana ta uku? Sai Ishaya ya ce, Wannan ita ce alama daga wurin Ubangiji, Ubangiji zai cika alkawarin da ya yi. Kaka kake so, inuwa ta yi gaba da taki 10 ko kuwa ta yi baya da taki 10? Hezekiya ya amsa ya ce, Ai, ya fi sauƙi inuwa ta yi gaba da taki 10 da ta yi baya da taki 10. Sai annabi Ishaya ya roƙi Ubangiji, Ubangiji kuwa ya komar da inuwa baya da taki 10, bayan da ta riga ta wuce a matakin Sarki Ahaz. A lokacin nan sai Merodak Baladan ɗan Baladan, sarkin Babila, ya ji labarin rashin lafiyan Hezekiya, sai ya aiki manzanni da wasiƙa da kyautai su kai wa Hezekiya. Hezekiya kuwa ya marabce su, ya kuma nuna musu dukan taskokin dukiyarsa na azurfa da na zinariya da na turare da na mai mai daraja da na makaman yaƙinsa da dukan abin da yake akwai a cikin ɗakunan ajiyarsa. Ba abin da ya rage daga cikin gidansa ko a mulkinsa wanda bai nuna musu ba. To, ɗan ƙauye. Sai annabi Ishaya ya tafi wurin Sarki Hezekiya ya ce masa, Daga ina ne waɗannan mutane, me suka ce maka? Hezekiya ya amsa ya ce, Sun zo daga ƙasa mai nisa, wato Babila. Ishaya ya ce, Me suka gani a fadarka? Hezekiya ya ce, Sun ga duk abin da yake ciki, ba wani abu kuma daga cikin taskokina da ban nuna musu ba. Sarki hauka. Sa'an nan Ishaya ya ce wa Hezekiya, Ka ji abin da Ubangiji ya ce, lokaci yana zuwa da za a kwashe duk abin da yake cikin gidanka da abin da kakanninka suka tanada zuwa Babila, za a kuwa kwashe waɗansu ’ya'yanka da ka haifa zuwa Babila, can za a maishe su bābānni a fadar sarkin Babila. A to, maganin shi. Sai Sarki Hezekiya kuwa ya fahimci za a yi zaman lafiya da salama a zamaninsa, don haka ya amsa ya ce, Jawabin da ka kawo mini daga wurin Ubangiji yana da kyau. Sauran ayyukan Hezekiya da dukan ƙarfinsa, da yadda ya yi tafki da wuriyar ruwa don yă kawo ruwa cikin birni, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza. Hezekiya kuwa ya rasu, sai ɗansa Manasse ya gāji gadon sarautarsa. Manasse yana da shekara 12 sa'ad da ya ci sarauta, ya yi shekara 55 yana sarauta a Urushalima, sunan tsohuwarsa kuwa Hefziba. Ya aikata mugun abu a gaban Ubangiji, gama ya aikata abubuwa masu banƙyama waɗanda al'umman da Ubangiji ya kora a gaban jama'ar Isra'ila suka aikata. Gama ya gina matsafai a kan tuddai waɗanda Hezekiya tsohonsa ya rurrushe, ya kuma gina wa Ba'al bagade, ya kuma yi gunkiyan nan, wato Ashtoret, kamar yadda Ahab sarkin Isra'ila ya yi. Ya yi wa taurari sujada, ya bauta musu. Ya gina bagadai a haikalin Ubangiji, inda Ubangiji ya ce, A Urushalima zan sa Sunana. Ya gina wa taurarin sama bagadai a farfajiya biyu ta haikalin Ubangiji. Lallai kam. Ya miƙa ɗansa hadaya ta ƙonawa, ya kuma aikata sihiri, ya yi duba, ya yi ma'amala da masu mabiya da mayu. Ya aikata mugunta ƙwarai a gaban Ubangiji, ya sa Ubangiji ya yi fushi. Siffar gunkiyan nan Ashtoret wanda ya yi, ya kafa ta a haikalin da Ubangiji ya ce wa Dawuda da ɗansa Suleimanu, A cikin wannan haikali a Urushalima, wanda na zaɓa daga cikin dukan kabilan Isra'ila, zan tabbatar da Sunana har abada. Ba zan sa jama'a Isra'ila su ƙara fita daga ƙasar da na ba wa kakanninsu ba, idan dai za su kula su aikata dukan abin da na umarce su, su kuma kiyaye dukan dokokin da bawana Musa ya umarce su. Amma mutanen Yahuza ba su kasa kunne ba, Manasse kuma ya yaudare su, suka aikata mugunta fiye da abin da al'umman da Ubangiji ya hallaka a gaban jama'ar Isra'ila suka aikata. Ubangiji kuwa ya yi magana ta wurin bayinsa annabawa ya ce, Tun da yake Manasse sarkin Yahuza ya aikata waɗannan abubuwa masu banƙyama, ya kuma aikata mugayen abubuwa fiye da dukan abin da Amoriyawa waɗanda suka riga shi suka aikata, ya kuma sa mutanen Yahuza su yi zunubi saboda gumakansa, saboda haka Ni Ubangiji Allah na Isra'ila, zan aukar wa Urushalima da mutanen Yahuza da masifai iri wanda duk wanda ya ji labarinta sai ya kusa suma. Zan gwada Urushalima da magwajin Samariya da kuma ma'aunin gidan Ahab, zan kuma shuɗe Urushalima kamar yadda mutum yakan shuɗe akushi sa'an nan ya kifar da shi. Zan jefar da raguwar gādona, in bashe su a hannun abokan gāba, za su zama ganima da abin waso ga dukan abokan gābansu, saboda sun aikata mugunta a gabana, suka tsokane ni in yi fushi tun ranar da kakanninsu suka fito daga Masar har wa yau. Ban da wannan kuma, Manasse ya kashe adalai har ya cika Urushalima daga wannan gefe zuwa wancan da jininsu, ban da zunubin da ya sa mutanen Yahuza su yi, har suka aikata abin da yake mugu a gaban Ubangiji. Sauran ayyukan Manasse da dukan abin da ya aikata, da zunubin da ya yi, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza. Manasse ya mutu, aka binne shi a lambun gidansa a gonar Uzza. Ɗansa Amon ya gāji gadon sarautarsa. Amon yana da shekara 22 sa'ad da ya ci sarauta, ya yi mulki shekara 2 a Urushalima. Sunan tsohuwarsa Meshullemet, ’yar Haruz na Yotba. Ya aikata mugun abu a gaban Ubangiji kamar yadda tsohonsa Manasse ya yi. Ya bi halin tsohonsa duka, ya bauta wa gumakan da tsohonsa ya bauta wa, ya kuma yi musu sujada. Ya rabu da Ubangiji Allah na kakanninsa, bai bi tafarkin Ubangiji ba. Fadawansa kuwa suka ƙulla masa maƙarƙashiya, suka kashe shi a gidansa. Amma mutanen ƙasar suka kashe waɗannan da suka yi wa Sarki Amon maƙarƙashiya, sai suka naɗa Yosiya ɗan sarki ya gāji tsohonsa. Sauran ayyukan da Amon ya yi, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza.
Aka binne shi a kabarinsa na gonar Uzza. Ɗansa Yosiya ya gāji sarautarsa. To, jama'a, dukkanin wannan dai da shi ne za mu zo ƙarshen karatunmu na yau. In Allah bai bayyana ba, za mu ci gaba a gobe. Kamar kullum, sunana Lami Wamdiyo a gonar Almasihu nake cewa mu huta lafiya.